Kai jama'a, tun da nake ban taɓa ganin irin wannan abun ba, bari ku ga.
Yan uwa, na san kun daina ganin mu gaba ɗaya mun ɓace. Wasu sun san abin da yake faruwa, wasu ba san abin da yake faruwa ba. Kowa ya san da cewa baban yaron nan ya yarda da auren mu. Babana ya tara mutane, aka zo aka watsar da mutane, suka ji kunya. Daga baya yaron ya zo ya neme ni mu ce a daura aure, ya nemi wakilansa. Na yi wa babana magana, ya ce ba matsala. Aka ba mu wakilai, muka je masallaci aka daura mana aure. Before bayan daura auren, ni na san matsalar daga inda take, baba ce ba ta san abu. To yanzu yunkurin da ake za a kama mu ni da yaron. Ni dai hukuncin da suka yanke da an kama ni, su da su masu kuɗi ne, za a tura ni kotu. Shi kuma ɗan su yana da matsalar ƙwaƙwalwa. Kun gan shi fa, wai wanda ake cewa yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
Haka Allah, duk laifin da ake ɗora mata haka Allah, laifin ta ba na ta bane, ni na ne wani gani ta ce ina so kuma so na raya sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda ke mata zargi akan ta yi min wasu abubuwa, gaskiya ba haka nan bane. Ni dai yana son ta, so na aure, so na aure nake mata, kuma na aure ta, kuma ga ta nan mata ta ce. Haka Allah.
Amma mutane sun ce auren mu bai ɗauru ba, za a raba aure.
Allah, duk yunkurin da ake yi na gehen kai ƙara ga baba musu.
Dan Allah mutane suna gani su taimaka mana, muna cikin wani yanayi wallahi, muna cikin dajin Sokoto.
Muna cikin dajin.
Yanzu haka ba wanda ya san inda muke. Mutane suna ganin kamar muna Kebbi. Muna cikin dajin Sokoto wallahi. Yanzu ta kai ga mun rasa yanda za mu yi.
Allah.
Wallahi gani da shi. Ba ma wannan ne matsala ba. Dan Allah, dan manzan Allah, dan huwa rahmani, duk wanda ya ga bidiyon nan ya watsa gaba. Wanda aka ba garar bidiyon mu, Alƙali Siddi, shine dan uwan baba shi. To ta sanadiyya yana dan uwan baba shi, shine yanke hukuncin wai tunda shine mai faɗa aji da ya ga mu ni zai tura ni gidan yari, kuma dole sai an raba auren. Sannan ba ma wannan ba, shekaran jiya sun je gidanmu, wallahi sun kwashi mutane, mata cikin mata. Wa zai so a ɗauke gidansu mace, yayarsa ko kanwarsa ko babarsa, ko hijabi babu a cikinta, daga ita sai zane daura gaba? Haka suka fallasa ta, suka tura ta cikin wannan abin. Na san kowa ya san kaddarar soyayya ta. Kowa yana ganin ba so bane, wai magani ne. Na ci kuɗin shi, na ci kuɗin shi. Wallahi wani lokaci sai dai in an bani in bashi. Samari na in sun bani in bashi, da baya ne ya hana ni karɓa gurin samari na. Amma duk da haka mutane ba sa ganin halin da muke ciki. Dan Allah, dan Allah a dube mu da idan rahama. Muna cikin mawuyacin hali wallahi. In dai gwamnati bata kawo mana ɗauki ba, wallahi hukuncin da muka yanke nan da ranar Talata, kowa ya kashe kanshi kawai mu huta, tunda an ki bari mu rayu tare. Dan Allah ku dube mu. Kun ga inda muke, masu sa ran muna cikin mutane. Kun ga dajin da muke, wallahi dajin da muke gidaje ne na bayan gari na Sokoto guda ɗaya, babu ma mutane zan ce muku. Kun gani.
A taƙaice dai matan nan ta ba da saƙon cewa duk wanda ya haɗu da bidiyon nan ya yaɗa, saboda haka ku yi sharing, ku yi reposting. To a taƙaice dai kiran da nake yi ga hukuma, lallai jihar Sokoto ta ɗauki mataki akan wannan abin, ta shiga al'amarin nan kai tsaye, saboda sun fara magana wai kisa, za su kashe kansu. Sannan ku kuma da kuke cewa wai nan da Talata idan har ba ɗauki mataki ba za ku kashe kanku, menene ribar soyayya ta ku kenan? Ai babu wata riba ni ina ganin. Saboda haka ina ba ku shawara, maganar kashe kai ma ba ta taso ba, kar ku sake ku yanke wannan ɗanyen hukunci.